أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. بارك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan mu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Cikin taimakon Allah, yau muna yammacin Asabar, 13 ga watan Jumada Akhir, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 14 ga watan 12, miladiya ta 2024. Cibiyar katun littafin Muktasar Shifa bi Tarihi Hukukul Mustafa, asalin littafin Alqadi Iyad. Za mu tashi fasalin fi ijtima'i fisalil kamali wal jalali bashari fi nabi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce gani mafasalin zai karantar da mu matattaran ɗabi'un cikar kamala da kuma ɗaukaka na ɗan adam ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Satin da ya wuce mun tattauna akan wasu ɗabi'u da halaye wanda ɗan adam idan ya sifanta da su yana da ɗabi'u kyawawa da kuma ɗabi'u na kamala. Da muka ce akwai wadda garizi ne kenan, Allah ne ya halicci bawa da su. Akwai wanda kuma muktasab ne, yau da gobe bawa sanadiyan kyawawan ɗabi'un addinin musulunci da yake bi sai ya zama ya sifanta da wannan sifofin. To bayan malam ya yi wancan bayanin akan mutane gama gari, in dai har a mutane wannan sifofin kamala ne da nagarta, to bari mu ji shin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi kuma wasu ɗabi'u ne cikin wancan Allah maɗaukin sarki ya bashi. Malai ce da kana fisalul kamali, in ya zamanto ɗabi'un cikar kamala, wal jalali ma zakarnahu, da kuma ɗaukaka a matsayin mutum na ɗan adam, shine abin da muka ambata a baya. Wajen wahida minna, sai muka tarar da kuma wani a cikinmu na ɗan adam. Nan naku ya sa ya sharafu ko kuskure, ta sharrafu ne. Idan ɗaya daga cikin mutane ta sharrafu bi wahidatin minha, mutum yana samun ɗaukaka da daraja da ƙima idan yana ɗaya daga cikin wani ɗabi'un da muka ambata. A withnaini, ko idan yana da guda biyu daga cikin ɗabi'un da muka ambata, in ittafaqat lahu fi kulli asrin, ya zamanto ɗabi'u guda biyu an ya dace sun taru a kan shi, ɗabi'u guda biyun nan ya dace da su a kowane zamani yake. Malai ce to yana samun ɗauka da daraja cikin al'ummar da yake rayuwa. In ma min nasabin, takan yiwuwa ko dai ya zanto wannan ɗabi'a ɗabi'a ce ta samun darajar nasaba, kama a ce kai wane ɗan wane ɗan wane, ko kai jikan wane ɗan wane ɗan wane, da ka samu daraja a babin nasabarka. Au jamali, ko kuma ka samu daraja, ka samu ɗaukaka a babin kyau da Allah ya ma. Au quwwatin, ko kuma ka samu daraja ɗaukaka a babin ƙarfin jiki da Allah ya ma. Au ilmin, ko kuma ka samu daraja ɗaukaka a babin ilimi da Allah ya maka. Au ilmin, ko kuma ka samu ɗaukaka da daraja a babin juriya da Allah ya ma. Aw shaja'atin, ko kuma ka samu ɗauka da daraja a babun jarumta da Allah ya ma. Aw samahatin, ko ka samu ɗauka da nagarta a babun kawar da kai da Allah ya ma. Hatta ya azuma qadruhu, malaci har akai ma matakin da darajarka da ƙimarka da martabarka za ta ƙara ɗaukaka cikin mutanen da kake rayuwa da su. Wa yudraba bismihi al-amthal, kuma mutane da kake rayuwa da su dinga buga misalai da kai. In har ya zama kana da wa'annan, za ga mutane suna buga misalai ma da kai, cewa ne ai cikin mu ba wanda ya kai shi nasaba, baban shi wane ne, mamarsa wance ce, baban babansa wane ne, Mamar babansa wance ce, baban mamarsa wane ne, mamar mamarsa wance ne. Za ka samu akwai mutumin da Allah yake haɗa masa irin wannan ababun nasaba, kaga nasaba shi na da kyau, ko dai kyau a babin ilimi, ko kyau a babin kuɗi, ko kyau a babin dangantaka, ko kyau a babin mulki. Abin da ɗan adam yana alfahari shi, za ga wani Allah ya tara masa daga sama har ƙasa. Malin ce za ga ana buga misali ma da shi, ko kuma ka ana cewa ai dama dangi su gaba ɗaya kyawawa ne, ko kuma ana buga misali cewa ai kuma gaba ɗaya su dama masu ƙarfi ne, baban shi ma ai jarumi ne, ko kuma ana buga labarin cewa ai babansa malami ne, baban babansa ma malami ne, kakansa baban mamarsa ma malami ne. Da ka dan yayi malinta ko yayi ilimi, ai ba karambani yayi ba, dan dama gadon gidansu ne. To akwai irin wannan nasabar akan samu ga mutum Allah ya taimake shi, nasabar shi duka ta tafi zuwa ga wasu mutane wadda a babin da yake ko abin da yake kai za ga abin darajantawa ne. Wani kaga Allah
Suna surutu a waje ko?
wani a babin ilimi za ga Ubangiji ya darajanta shi, wani kuma a babin juriya da haƙuri za ga Allah maɗaukin sarki ya darajanta shi, wani kuma za ka ga danginsa gaba ɗaya jarumai ne. Za ka samu jarumai ne ga su da jarumta, manyansu cikin iyayensa da kakanninsa duka za ka samu jarumai ne. Wani kuma za ka samu mutane masu kawaici, za a musu abu su ɗauke kai, za a musu abu su kawar da kai, suna da haƙuri da kawaici, ba a jin hayaniyarsu, ba a jin ɗuriyarsu. Kakan shi mutum ne mai haƙuri, babansa ma haka mutum ne mai haƙuri, ba ma kakarsa ma mace ce mai haƙuri, kuma shi ma sai Allah ya sa ya zama mai haƙuri. To ma da ya ce irin wannan mutumin za ka ga ko da shi bai da wannan haƙurin, ko da shi bai da wannan jarumtar, ko shi bai da wannan kuɗin, ko shi bai da wannan ilimin, za ka samu ana buga misali da shi saboda nasabarsa ta kai zuwa ga wa'annan mutanen da suke masu da cikin al'umma. Cewa kai aiwa ne ya dace. Wa taqarrara lahu bil wasfi bidhalika fil qulubi atharuhu wa azamuhu. Malice kuma wannan sifan tashin da ake yi a ce ai wane dan baban dan wane ne, ko wane ai jikan wane ne, wannan sifantawar tana tabbatar masa da gurbi mai daraja da kuma girmamawa a cikin zukatan mutane. In ana sifanta mutum, wannan sifantawar da ake mishi sai ka ga yana jawo masa wani girma da kima da martaba a zukatan mutane. Cikin taimakon Ubangiji za ga daga an ɗauko ana buga misali a kan shi, za a cewa kai wallahi ni ma saboda wannan haƙurin nashi nake son sa, ai ni ma saboda wannan kima wannan kawaicin nashi nake son sa, ai ni ma saboda baban shi wani ma wasu nasaba shi nake son sa. Sai ga gashi nan shi din ko yana da sifar ko baya da sifar, amma za ga cikin taimakon Allah ya samu wannan kimar a cikin zukatan mutane, ya samu wannan darajar a cikin zukatan mutane. Wa mundu usulin khawarin ramamun bawalin. Ma ce kuma wadda ma yanzu shi wannan yake takama da su, ake sifanta shi da su, ya samu daraja, za ka samu wa'annan kakannin nasa ko babannin nasa ko baffannin nasa ko kuma kawunan nasa da suke ya ɗosano wannan nasabar daga wajensu, za ka samu su wa'annan mutanen ma ba sa nan. Khawarin ba sa nan, sun ma shuɗe, kakan shin ya rasu, baban shin ma ya rasu, sun ma shuɗe. Ramamin sun ma riga sun zamanto ƙashi, ƙashin ma ya riga ya riddige. Bawari ma da ce ƙashin bayan ya riddige ya ma da gargaje. Kakan nashi ya mutu, ya ma zama babu shi, babu alamarsa, kawai sunan shi ake ji. Baban nashi ma ya mutu, ya fi shekara 70 ma da mutuwa. Ƙashin shi ma ya dagargaje, ya rududdige. Amma shi wannan jikan gashi ya ɗosano wannan albarka ta iyayensa, yana tunƙaho da wannan ɗosano wanda ya ɗosano daga iyayensa da kakanninsa a lokacin da kakannin kwata-kwata ba sa nan. Misali yanzu idan za ka ɗauki Misali guda sai ka ce kamar Umar ibn Abdul Aziz. Kaga nasabar shi na tikewa zuwa ga Sayyidina Umar. Zuwa ga Sayyidina Umar. A lokacin da amma Khalifatul Khamis Umar ibn Abdul Aziz ya zama yana khalifa, yana mulki. Ai lokacin Sayyidina Umar ya jima da rasuwa. Baban shi Umar Abdul Aziz ma ya jima da rasuwa, baban Abdul Aziz ma ya jima da rasuwa, baban shi ma har aka je kan Sayyidina Umar din. Kaga Sayyidina Umar din baya na, amma sai na ce ai yana daga cikin jikokin Sayyidina Umar. An gani? Kamar yanzu misali jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren Nana Fatima radiyallahu anha da Sayyidina Ali bin Abi Talib, zaka sa yadda kamar sa Ali al-Baqir. Kaga a baya baya suka zo, amma nasabar kakansu sai take bin su, saboda ai kakansu Al-Hasan ibn Ali ko Al-Husayn ibn Ali, kakan baban kakansu Ali bin Abi Talib ne. An gane? Imamansu yar manzan Allah ce, kakansu kanin manzan Allah ne, kuma sirkin manzan Allah ne. To wannan suka samu su yanzu a karni na baya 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 baya, shekaru 100 da wani abu, 200 ma, amma suna tinkaho da wannan abu, kuma ganin su da wannan nasaba da yakan sa kimar su da daraja a zukatan mutane. A Najeriya za ka ɗauki misali Usman Dan Fodiyo, wanda ake mujaddadi mai littafin Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Usman Dan Fodiyo shekara 100 yanzu da mutuwarsa, amma har yanzu jikokin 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 shi ma suna cin gajiyar sunansa. In yanzu ka je Sokoto sai aka ce maka ai wannan ne gidan Usman Dan Fodiyo, ai wannan dan jikarsa ne. Sai ga shi din ma yanzu ya samu wani daraja da kima da martaba idan ka saboda jikan Usman Dan Fodiyo ne. An fahimce ni? To malami cewa irin wannan abin daraja tana bin mutum ko da kuwa a ce wanda ya samu darajar ma baya na. Fa ma zannuka bi azimi qadri man ijtama'at fihi kullu hadhihi al-khisali. Malai ce to idan har mutum yana da ɗaya daga cikin wannan abun da muka ambata a sama, yana yin daraja, ƴaƴan shi su yi daraja, jikokin su yi daraja, saboda kawai mai ilimi ne, kawai jarumi ne, kawai mai kawaici ne, kawai mai juriya ne, kawai mai ƙarfi ne, kawai mai nasaba ne, kawai kyakkyawa ne, wannan ne kaɗai abin da ya samu ƙwaya ɗaya ma ya zama ya yi daraja. To ya kake gani ga mutumin da shi kaɗai kuma dukkan wayan wanda ka ambata gaba ɗaya ya haɗa shi kaɗai, wace irin daraja zai yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa nasaba, ya haɗa kyau, ya haɗa ƙarfi, ya haɗa ilimi, ya haɗa juriya, ya haɗa jarumta, ya haɗa kawaici, duka shi kaɗai. Ɗaya ma an ka samu kana daraja, ballantana kuma wanda ya haɗa biyu, to maza Allah ba biyu ba, gaba ɗaya ma ya haɗa. Shi ne ma da yake cewa kula da ila ma la ya'khudhuhu addun, a abin da ma in ka ce za ka ƙirga na manzan Allah ɗin, to kirgen ka ma ba zai yi ba. Na kowa ka ya kirgawa ka ce wani ɗabi'u guda uku manya-manya, da kaza da kaza da kaza, ko kuma gaba ɗaya ma ɗabi'un shi kyawawa yana da kaza ɗaya, biyu, kuɗi, biyar. Idan ka ce za ka lissafa kyawawan ɗabi'un manzan Allah, to ba za ka yi kirgawa ba. Shi yasa Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun innaka la'ala khuluqin azim. Allah kafin ya zo ya faɗi wannan sifar ga manzan Allah sai da ya rantsi da alƙalami. Nun, Allah ce wal qalami, ina rantsuwa da alƙalami, wa ma yasturun, da abin da mala'iku suke rubucewa. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai ba kasance game da ni'imar Ubangijinka baka zama mahaukaci ba. Wa inna laka ajran ghayra mamnun, Allah ce kuma kana da wani tanadin lada a wajenmu wanda wannan ladan ba abin a hana ka ba ne. Sai Allah ya ce wa innaka, lalle tabbas fa ya Muhammad, kai ɗin nan la ala khuluqin azim, kana kan wasu ɗabi'u manya-manya, wasu halaye masu girma. Allah da kan shi shaidi manzon Allah da ɗabi'un da halaye. To yasa ma da yake cewa shi manzon Allah ya ce zaka lissafa kyawun ɗabi'un sa ma ba irgen ka sai dai ka bata dan ba za ka iya ba. Wala yu'abbaru anhu maqal. Ma da ce kuma idan ka ce a babun magana zaka zauna ba irgawa ba, bari ka zauna ka yi ta bayani akan ɗabi'un annabi da kyawun halayensa, kai ɗin ba za ka iya bayanin kyawawan ɗabi'u da halayen manzo Allah ba, za ka iya ba. Ku lokacin da muke shama'il, kullum sai mun yi rubutu, kusan kullum sai mun yi rubutu, kuma fa abu ɗaya muke ta faɗa, halinsa, ɗabi'arsa, kuma yayi yana wahala mai maimaici. Har muka kusan shekara 4 muna abu ɗaya.
A hakan ma iya abin da Allah ya tsinkayar da mu iya shi muka faɗa. A hakan ma wani abin hadisi ɗaya sai mu wata ɗaya muna fassara shi. Mu haƙura, mu haƙura, mu tsallake, mu ce bari mu bar shi wani gaban ma sake haɗuwa. Duka hakan ba zai yi ya kaji mun yi maimaci. Babu maganar sallah ko azumi a ciki, yawanci ɗabi'u da halayen annabi. Bisa ma ce idan kace za ka yi bayani, kai sharhi akan ɗabi'u da halayen annabi, malai ce maganar ka ba za ta yi kewayen halayen annabi ba. Wala yunalu bi kasbin. Malai ce kuma ɗabi'u irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a samun su da neman su. Mun faɗi cewa satin da ya wuce muka faɗi cewa ɗabi'u guda biyu ne. Akwai muka ce garizi kenan ɗabi'a, akwai muktasar, akwai wadda yau da gobe ne shari'ar musulunci idan kana bibiyar ta, kana bibiyan karatun musulunci da ɗabi'un musulunci, sai ka samu wa kanka wani ɗabi'un da da baka da su, ka samu wa kanka kunya, ka samu wa kanka haƙuri, ka samu wa kanka juriya, ka samu wa kanka tausayi. Yau da gobe ne musulunci zai dinga caccanza ka, ya dinga caccanza ka, yana modelin ɗinka. To ma da yake cewa akwai wasu ɗabi'un da la yunalu bi kasabin, neman su ka ce bari ka nemo su zaman ka ɗabi'a ba za ka iya nemo su ba. Wala hilatin, kuma dabaru idan ka ce bari ka yi wasu ‘yan dabaru dabaru, ɗabi'a ka za ta zama ɗabi'arka, hali ka za ta zama halin ka. Mala ce dabarar ka ba za ta baka ba illa bi taksisil kabir muta'al. Mala ce in kaga ka samu to wa'annan keɓantuwa ne na babba maɗaukaki yake iya baka su. Mun ambata a baya cewa akwai ɗabi'un da halitta ce a jikinka, gagan su dama a jikinka, kai ka san Allah ne ya ga dama ya san maka. Za ka samu wani mutum ne mai haƙuri, ko ya za ka da shi ku yi faɗa sai dai ci ma kai haƙuri ban iya ba. Ka zage shi, ka zage shi, ko da kai ba zai kalle kai ba. In ka dungure masa kai sai da kai ya kalle ka yi murmushi, in ka zabga masa mari sai tashi bar maka wajen. Ba zai dura maka ashar ba, balantana ɗauki hannu ya rama. Ban iya ba, ba halina ba ne, ko ba zan iya koya a kanka ba. Sai mutane suna ganin shi wani soko sakarai, haka Allah ya shi ba zai iya ba ne. Wani kuma wucewa an ka zo ya kalle shi ka ɗauke kai, ka sake kalle shi sai ma haka. A wuya yake jira yake kamar a taɓa shi dama yi bala'i. Wani abin da bai kai faɗa sai ga ya cire riga yana ta gumi yana ta huci ana bashi, har yana karkarwa yana bari. Yana bari. Wani ran shi ya ɓaci saboda ya fusata ko bacci baya iya yi. Zai kwana karkarwa bai huce bai ya kwana karkarwa ya kwana karkarwa. Abin kuma da ya kwana karkarwa a kai sai ka samu ba wani abin kirki ba ne. Shi kuma haka ɗabi'a take, ko ya so ya zan mai haƙurin ba zai iya ba. Haka halittarsa take. Malik ya cewa min fadilatin nubuwati, daga cikin abubuwa da Allah maɗaukin sarki ya fifita annabi da su akwai daraja, fifiko, falala da Allah ya ba wa manzon Allah na annabta. Ar-rasul an-nabiyyul ummi, manzo ne, annabi ne, kuma wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah sarki ya ba shi annabta. War risala, bayan annabta Allah kuma ya ba shi manzanci. Allah ya fifita shi da annabta, ya fifita shi da manzanci. Malamai suka ce mai bambanci tsakanin annabi da rasul? Lokacin muna makaranta akan ce mana wai annabi shine mutumin da aka masa wahayi ba umarce shi da ya isar ba, shi kuma manzo shi da aka masa wahayi aka umarce shi da ya isar. Kina shi annabi shiriyarsa shi kaɗai aka bashi, an masa wahayi shi kaɗai ya shiri, shi kaɗai ya bauta Allah, shi kaɗai ya mutu, shi kaɗai ya je shiga aljanna shi kaɗai. Wannan a definition da muka na rasul da annabi muna sakandare ai haka muka yi. Barna ce asalin barna. Ai ka iya cewa wannan mutum babu shi ma a duniya kenan. Babu shi. Eh, babu shi. Abin da bamban tsakanin annabi, annabi shine mutumin da Allah mai sarki ya turo shi ya masa wahayi, amma ba a bashi sabuwar shari'a ba, sai aka bashi dama ya aiki da shari'a ko littafin annabin da ya gabace shi ko annabin da suke tare. Kamar yanzu Annabi Musa, annabi Harun. Kaga annabi Harun nabi ne, Annabi Musa rasul ne, an gane?
Annabi Ibrahim ya rayu da Annabi Lut. Annabi Lut annabi ne, ni yake da shi Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim rasul ne. An gane? Uzairu annabi ne, ya amfani littafin Attaura ne. Annabawan Banu Isra'ilawa galibi su suna aiki da littafin Attaura. Wa'annan su Yusha ibn Nun da makaranta labarinsa a cikin Suratul Kahfi. An gane? Wa idh qala Musa li fatahu, Annabi Musa ya ce wa yaransa, wanda ya shi da Yusha ibn Nun annabi ne shi ma. Da duk annabawan da kake jin labarin su a cikin kana kan littafin Bible, zaka dinga jin sunayen wasu irin su. Wayannan zaka samu sun zo ne suna bin ko jaddada shari'a annabin da ya gabace su, wannan su ne annabiyuna. An gane? Amma a rusul su ne wadda Ubangiji ya ba su sabuwar shari'a. Kamar Annabi Nuhu ya zo da shari'a, Annabi Isa ya zo da sabuwar shari'a, Annabi Ibrahim ya zo da sabuwar shari'a. Shi yasa Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah ce kowanne daga cikin manzannin mun sanya masa shari'a da kuma tafarkin bi. Da haka wa'annan su ne rasul, Allah ya sa mun gane. Da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne ya tabbatar da littafan da suka gabace shi, wannan ya mai da shi manzo. Allah yake cewa wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa yuhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum. Wannan magana Annabi Isa alayhi salatu wasallam, kullu ta'ami kana illa li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ila ala nafsi min qabli an tunzila qurfatu bit-turabi fatluha in kuntum sadiqin. To manzon Allah fa farko farkon Bakara Allah sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne domin ya tabbatar da ya gaskata abin da yake gaban sa na tafan da suka zo gabaninsa. An gani? Walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. Allah ya ce manzo ya zo musu yana mai gaskata abin da yake tare da su na Attaura da Injila. Kida kaga manzo Allah ya zo ya tabbatar da abin da yake cikin Attaura wanda ba a jirkita ba, don da yake cikin Injila wanda ba a jirkita ba. Annabi ya yi imani su zancen Allah ne. Wannan ababun annabi. Allah kuma da ya bashi Qur'ani sai ya zama rasul, Qur'ani sai ya shafi wancan wa muhaiminan alaihi. Qur'ani ya yi rinjaye akan Attaura da Injila, yanzu ba sa aiki, Qur'ani yake aiki. Shi yasa malamai suke cewa annabi ya zama annabi ne da ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fa. Wannan mai da Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi. Da kuma aka saukan masa, aka fara saukan masa shari'a sabbi Qur'ani, Allah ya ce fasda' bima tu'mar, ya Muhammad, ka tsage abin da aka umarce ka da shi, ka kawar da kai daga azza daga kafirai. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam rasul, Allah ya ce mun baka shari'a sabuwa kai ma, wanda mai da shi rasul. Wal kulla, sannan Allah madaukin sarki ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam bada'insa. Manzo Allah ya ce inna Allah attakhadhani khalilan kama attakhadha Ibrahima khalila. Manzo Allah ya ce Ubangiji ya riƙe ni a matsayin badadayi kamar da riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badadayi. Abi Hurairah radiyallahu anhu yake cewa al-kulla a'la al-mahabba, a'la maratibul mahabba. Abin da cewa abin da yake cewa al-kulla khalilur Rahman, Khalilullah, shine wani mataki ne da idan ka kai ka wuce a ce soyayya ce tsakaninka da Allah. A yanzu kai ka wuce mahabba, ka ji matakin kulla. An gane? Ƙololuwan mataki ne na soyayya, amma shi ɗin ya wuce matakin soyayya. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi ma badadayi ne ga Allah, kamar yadda Annabi Ibrahim, Allah ya sa Annabi Ibrahim Khalilur Rahman badadayin Allah ne. Wal mahabbati, sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ubangiji ya keɓance shi da wata soyayya ta musamman. Wannan keɓanta ne daga Allah, saɓanin abin da wani zai iya tunani na soyayyar da ya irin soyayyar da Allah ya kira manzon Allah ya fi ƙarfin tunaninka. Shi ta manzon Allah ɗin daban Allah yake masa. Wal istifa, sannan Allah sarki ya keɓanci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah maɗaukin sarki yana zaɓa ne a cikin mutane ya ba su annabta, hakan na cikin mala'iku yana zaɓen wasu ne ya ba su annabta. An gani? Da haka wanda ya sa Allah sarki ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maida shi Annabi shi sa ake ce al-Mustafa, Mustafa zababbe a cikin wannan al'ummar gaba ɗaya. Allah shi ya ga dama ya zaɓa dan ya san shi ne zai iya, babu wanda zai iya sai shi. Allah ne ya zaɓe shi Mustafa. Wal Isra'i, Allah ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam dan Isra'i da shi. Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu liyuhu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah madaukin sarki ya ce tsarki ya tabbata ga Allah wadda ya yi tafiyar dare da bawansa daga masallaci mai alfarma na Makka zuwa masallacin Qudus, sannan aka hauhawar da shi kuma zuwa can ƙololuwan inda Ubangiji yake. Allah madaukin sarki ya keɓanci manzon Allah da wannan Isra'i ɗin, wanda sauran annabawa Allah bai ba mu labarin an yi Isra'i da su ba. Amma dai burakar hadisi ya tabbatar da cewa annabawan Allah daban-daban sun hauta. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam tafi Isra'i da Miraji, dogon hadisi na cikin tafsir Ibn Kathir, na cikin Dalailun Nubuwa na Baihaqi, yake cewa lokacin da malaika Jibril ya kawo buraka ya ja linzamin ta ya gurfanar da ita gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad hau, ya ce ya Muhammad ka hau. Sai burakar ta yi ta so take so ta yi gardama haka. Akwai abin da ba wai ba ta san waye manzon Allah ko tana so ta ba wai tana so ta yi gardamin ba ne a haka, a'a akwai abin da Allah maɗauki sarki ke so ya nuna wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne. Malaika Jibril sai ya ce masa, sai ya ce mata, duk annabawan da suka hauki babu mutumin da ya hauki wanda ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daraja, da haka ba taɓa samun mutumin da ya hauki wanda ya kai shi ba. Kawai tana jin wannan sai ta gurfana ta kwanta, Annabi ya hauta, aka tafi da shi zuwa Baitul Maqdis. An gane? To malaka cewa Allah ya kibanci Annabi sallallahu alaihi wasallam bil Isra'i, da yin Isra'i a gana da shi har fadan Allah yake inda babu wani wanda ya taba zuwa wajen cikin halittun Allah. Shi yasa Allah ya ce thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna wa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Annabi ya ga ayoyin Allah manya manya, shi kuna jayayya da shi ne ma kan abin da ya gani? Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance shi da Isra'i. Wa ru'ya, Allah ya keɓanci manzon Allah da ganin shi Allah. An Anas ya tambaya Aisha, ya ce mutane suna cewa wai Annabi ya ga Allah. Tace mana akhbaraka anna Muhammadar ra'a rabbahu faqad iftara ala Allah firya. Riwayar Muslim. Yace tace duk wanda ya ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, to ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah. Baka ji da kanshi aka ce ya Rasulullahi zuwan ka fadar Allah ka gan shi, ya ce nurun anna arahu, ya ce haske ya sha makance tsakanina da shi, ban iya na gan shi ba. Akwai hasken da ya sha makance tsakanina da shi, ban iya na gan shi ba. Annawawi a cikin Al-Minhaj yake cewa irin Ahlus sunna shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba bi aini rasihi, da idanuwan da ke jikin kansa, amma ya ga Allah bi aini kalbihi, da idanuwan zuciyarsa. Shikenan. Shi yasa ma ya ce a ru'ya a nan Annabi ya ga Allah da idan zuciya. Wal qurbi, sannan Allah sarki ya kusanto da manzon Allah matuƙar kusantowa da wani halitta cikin halittun Allah bai taba samu ba. Shi yasa Allah ya ce thumma dana, ya matso, fatadalla, ya ƙara kusantowa, fa kana qaba qausaini, sai zama tsakanin shi da Annabi bai wuce kamar dangal biyu ba, au adna kai ko kuma ƙasa da dangal biyu. Tsakanin Allah da zai wuce tangi biyu ba, dangal ɗaya, dangal biyu kai ko kuma ma ƙasa da haka bai ma kai dangal biyu ba. Sai wahayi zuwa ga bawansa abin da ya so yi wahayi zuwa gare shi. Da haka al'urbi wa dino da kuma matsantowa, Allah ya zo kusa da manzon sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai mishi wahayi akan sallah. Wal wahayi, Allah ya keɓanci manzon Allah da yi masa wahayi. Hanyoyin da aka manzon Allah wahayi hanyoyi da kusan guda tara. A Safiyur Rahman Mubarak Furi a cikin Tuhfatul, a cikin Rahiqul Maktum ya tabbatar da hanyoyin wahayi kusan guda tara. Haka ne Ibn Qayyim a cikin Kitabu Ruh shi ma ya tabbatar da wannan. Akwai a cikin wata littafin sa Abin nan ila bilad afrah ɗin nan, shi ma ya tabbatar da cewa akwai hanyoyin wahayi kusan guda tara. Na farko, kamar da Aisha ta faɗa, ta ce an fara wa Annabi sallallahu alaihi hadil arwah ila bilad afrah, hadil arwah ila bilad afrah. Ya tabbatar da hanyoyin wahayi. Yake cewa Allah madaukin sarki farko ya fara yin wahayi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yin arru'ya saliha, nagartaccen mafarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ganin abu face sai ya zama kamar tsagewar asbahi. Yadda Annabi yake ganin abu a bacci, haka zai gan shi ma kuma ido biyu, babu canji. Wannan shine wahayin farko da aka fara wa Annabi. Sannan daga nan sai kuma a daga cikin nau'in wahayi akwai wahayin da mala'ika yakan sauko wa Annabi a surarsa ta mala'ika ya gaya masa saƙon Allah. Shine abin da ya fara a garu Hira na iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, zuwa ayoyi biyar ɗin farkon nan. Da kuma lokacin da Annabi ya ce, ya Jibril, ina so in ganka a surar kai Allah ya halicci, mala'ika Jibril ya bayyana. Sannan yana zuwa masa wahayi na uku, yana zuwa masa a surar mutum, a surar Dihiyatul Kalbi. Hadisi Umar na ma huwa islam wa ma huwa iman wa ma huwa ihsan, hadisi mashhur din mun san shi a nan, muna cikin sahihai. Kaga mala'ika Jibril ne zo yake tambayar Annabi, amma annabin ma bai gane mala'ika ba ne, bai gane Jibril ba ne. Sai da ya juya ya shafana Annabi, sai an kare ce alayya bi rajul, ruwayar Bukhari, kai ku kamo wannan mutum, ku dawo da shi. Ana shan kwana ga bayana. Manzala ya ce kai, Jibril ne fa, atakum yu'allimakum dinakum. Wallahi Jibril ne ya zo, ya zo ne ya karantar da ku addinin ku, amma ya zo mun a surar da bai ban an kara ba sai da ya tafi. Yana zuwa masa a wannan surar, sannan yana zuwa masa kuma a surar da kawai Annabi zai ji wahayin zai sauka ne a gare shi. Aisha take cewa wannan kuma ya fi wahalar da manzon Allah. Shine wanda Annabi yake cewa ina ji kama na kaɗa min bel ƙararrawa a cikin ƙwaƙwalwata. Idan mala'ika yana irin wannan, yana isa da irin wannan saƙon, yana saukar da Ƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam da farko saboda yadda ya ce ka dawi Nahl, ka dawi Nahl, mazala ya ce ina jin magana tashi ne yadda ka san kukan ƙudan zuma, haka nake jin kukan, haka nake jin saƙon a ƙwaƙwalwata. To sai zama abin da yake faɗa an ban maimaita ba, ba zan iya riƙewa ba, sai nake ganin kamar zan manta. Shi yasa sai Allah ya ce a'a ya Muhammad, idan muna karatu fattabi qur'ana wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Allah ya ce ya Muhammad, kana yin gaggawa na yin darasin muna faɗa kana faɗa kafin a gama maka wahayinsa, kada kana gaggawa, kai ne ka dinga cewa ya Allah ƙara min ilimi, ya Allah ƙara min ilimi. Annabi shikenan. Can kuma sai Allah madaukakin sarki yake cewa ayat da na fara karantuwa yanzu ba wala ta'jal ba, yau wala tuharrik bihi lisanaka li ta'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Allah ce kada ka dinga motsa harshen ka dan muna faɗa kana faɗa. Inna alaina jam'ahu, mu hakkin mu ne mu tara maka qur'ani, wa qur'ana kuma hakkin mu ne mu karantar da kai qur'ani. Fa iza qara'nahu, in mun karanta qur'anin kaji, in mun karanta, fattabi qur'ana, Allah ce sai ka bibi karatun namu. Idan mala'ika ya zo ya gama karanta ayoyin gaba ɗaya, ya gama karantawa, to kai kuma sai ka kana yana gama karantawa kawai zaka ji su a kanka ram, babu abin da zaka rasa. Kamar suratul An'am, daga farkon ta zuwa ƙarshen ta gaba ɗaya ka sauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana tafiya akan raƙuminsa a hanya, a daji, a sahara, da mala'ika ya sauko ya fara saukar da ƙur'anin, raƙumin da Annabi ke kai sai da kafar raƙumin, gwiwar raƙumin ta nutse a cikin ƙasa har iya gwiwa, har iya gwiwa. Haka aka sauko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Wani sahabi ya ce akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance akan cinyata, sai aka fara saukan masa wahayi. Ya ce wallahi ba dan Annabi an gama wahayin nan da wuri ba, ya ce wallahi da kashin cinyata sai ya tsage. Amma kashin zai fara tsagewa kenan kawai sai Allah ya sa aka gama wahayin, sai na ji iyakan annabin ya dawo kan cinyata.
Amma ɗazun shi sa Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Allah ya ce haƙiƙa ya Muhammad, za mu saukan maka wata magana mai matuƙar nauyi da aka sai ka daure, sai ka jure. Lokacin da aka sama da ifk, na Aisha radiyallahu anha take cewa ni ban san me yake faruwa ba, kawai na ga dai mun dawo a tafiya daga yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai in tafi gida. Dama na zo bana jin daɗi, sai ya ce bari a kai ni wajen iyaye na su je su kula da ni. Ni ban san me ya faru ba, sai na fahimci dai yadda na saba ganin mu'amala ta da manzon Allah a matsayina na iyalinsa wanda ya fi ƙauna ya fi so kuma budurwa cikin iyalansa, sai na ga gaba ɗaya abin ya canza ba irin yadda na saba gani ba. To amma babu wani abu da na ankaro ballantana da tambaye shi. Ai kaga sai kana da wani ɗan alaman hayaki a sama ne balle za ka yi tunanin cewa ƙasan nan akwai wuta ko? Whenever you saw a smoke, there is a fire under it. Haka ne turancin ba? Duk lokacin da ka ga hayaki a sama, to akwai wuta a ƙarƙashin. To ita bata ga wata alama da za ta ce wani abu ya faru ba. To akwai ta baiwarta ranan za ta raka ta makewayi can bayan gari. Dama mutanen da ba su yin banɗakai a cikin gida, suna yin banɗakan su ne a suna yin biyan buƙatar su ne a can daji. Suna ganin a yi banɗaki nan banɗaki, kuma sannan ga can wajen dafa abinci, suna ganin da ƙazanta haka. Da haka iya hammam wajen wanka shi ake a cikin gida. Idan kana jin bayan gari, maza suna fita bayan gari da rana, mata ba sa yin jiji. Da daddare kuma abu ya dame ka dai ka tona mai kai ka binne. Mata suke fita ban ɗaki da daddare su je su tsugunna kai da daddare. Wani baiwar ta raka Aisha za ta tsugunna, sai take ce mata kai abinda mutane suke faɗa ɗin nan Aisha ba na jin daɗi ce. Me mutane suka faɗa? Ta ce a babu. Ta ce a lokacin na fahimci Aisha ba san din me ake faɗa ba. Sai ta ce a'a, dama akwai abin da nake zargi. Alaƙa ta da manzon Allah ta canza, ba irin abin da na saba gani ba ne. Ki gaya min me mutane suke faɗa. Sai ta ce aiko kin ji kin ji kin ji kin ji. Aisha ce daga nan tsugunna wanda bata je ba kenan. Ta nemi abin da yake cikin jikinta gaba ɗaya ta rasa. Ta dawo gida, ciwo ya dawo ɗanye ya dawo jajazir, saboda an gaya mata abin da shi kaɗai ma ko da ba ciwo ya kai zama ciwo. Mace irin matar annabi a ci ana zarginta da fasikanci, kuma irin Aisha, ai dole hankalin ta ya tashi. Ta dawo gida ta fara jinya, annabi ya zo duba ta. Idan ya zo dama abin da ya sha kai fatikum, sai ya ce Ummu Ruman da Sina Bakar Siddiq, ya jikin da yar taku? Baya ma kallon inda Aisha take. Sai ya ce kai fatikum, kamar suna tana nan, ya jikin da yar taku? Ya ce a da sauƙi. Sai ya ce to Allah ya kare sauƙi. Annabi sai ya fita. Rana ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce masa ko me zan maka bayani, na san ba lalle ka gamsu ba, amma Allah madaukakin sarki ya sani, Allah zai wanke ni daga saman saman bakwai ɗinsa. Mazala ya ce to Allah madaukakin sarki zai wanke ki. Ya ce Aisha, in kina da laifi ki gaya min kina da laifi, a miki hukunci daidai da laifin da kika aikata. Sai ta ce duk abin da zan maka bayani ba za ka gane ba, amma dai Allah maɗaukin sarki zai kama mafita kuma yana kallo na. Ta ce annabi ya tafi, a karo na biyu ya dawo, suna irin wannan magana kawai sai ta ga gumi ya karyo manzon Allah. Tana gani ta ce Allah ya kawo min mafita, dan na san wannan wahayin a kaina Allah ya saukar, Allah ya wanke ni ba ni da laifi. Nan ne Allah ya saukar da ayoyin da ke cikin suratul Ahzab a jere, ko suratul Nur ne? Nur ba? Aka wanke Aisha siral siral. Da wannan aqidar Ahlus sunna shine duk wanda ya ƙara ganin Aisha da wannan laifin, idan kai baka yadda cewa arni ba ne, kai ma ka zama arni. In baka yadda cewa Aisha ba ta yi wannan laifin ba, idan ma baka yadda ba, wani bai yadda ba, in baka yadda ba ka zama arni. Wanda bai yadda ba, idan ba ka ganin shi arni, kai ma ka zama arni. Saboda duk wanda Allah maɗaukin sarki ya mata wannan wankiyar siral, kuma sai ya ce a'a tana nan a matsayinta ne mai laifi, wa ya ƙaryata? Allah.
Duk wanda ya karyata Allah kuma kafiri ne. Da haka Allah mai sarki yana masa wahayi ta wayannan hanyoyin. To wayannan abin da ya sa muka kawo saboda mu gane hanyoyin wahayi kusan guda tara da kowannen su ana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau akwai kuma wahayin da yake cewa inna ruhal qudsi nafatha fi ru'i. Manzala ya ce mala'ika Jibrilu ya kintsa min a cikin raina. Kawai Annabi yana zaune sai ya ji kawai mala'ika Jibrilu ya sa mishi na ba ransa. Wannan abin kuma shari'a ne. Kawai yana zaune zai ji an sa masa a ransa, kawai shari'a ne, shi ma wahayi ne. Da haka yana daga cikin hanyoyin wahayi da Allah yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa shafa'ati, Allah kuma ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alfarman yin ceto. Shi yasa idan aka tashi kiyama, ruwaya doguwa cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka busa ƙaho bayan an tara mutane babban assembly da ba taɓa yin irin shi ba. Kai. Allah madaukakin sarki zai yi ceto. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto. Manzala ya ce a ruwayar Muslim ya ce zan zo ɗebi wasu tawagan mutane mutum 70,000 70,000 zan ke ɗiba ina sa su a aljanna. Manzala ya ce har za a zo a waye gari mutanen da ke farfajiyan filin hisabi, a wata riwaya ta Muslim ɗin, mutanen da suke farfajiyan filin hisabi, manzala ya ce al'umma ta za su zanto kawai 'yan kaɗan ne, ɗaiɗaiku ne. Duk wanda za su shigan kusan kai cewa majoritin al'ummar tsakanin ceton ubai da ceton manzala sun riga sun shiga aljanna. Allah sa ɗiban farko ina ciki. Muna ciki?
Muna ciki.
Ok, ashe kuma kuna so. Allah sa ɗiban farko mu samu shiga. Da haka wal wasila kuma Allah madaukin sarki ya bashi alwasila shine tsani, wabtagu ilaihi wasila, wasila shine tsani. Allah sarki ya ba manzo Allah ya zama mutumin tsakiya da zai yi ceton wasu ko sanadiyarsa wasu za su shiga aljanna. Shi sa ma kake addu'a ko Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadin al-wasila wal fadila. Ka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam al-wasila shine wannan matsayi na Annabi ya zama mutumin tsakiya, tsani, matsayin mutumin da zai zama a tsakiya ya shiga tsakanin mutane, ya fitar da su daga kangin damuwar filin hisabi, ya shigar da su aljanna. Wal fadila, Allah ya ba manzo Allah kuma kololuwan matsayi a lahira da babu wanda yake kan wannan matsayin sai shi. Wa darajati rafi'a, Allah ya ba manzo Allah wani matsayi maɗaukaki a kiyama. Wal maqamil Mahmud, Allah ya keɓanci manzon Allah da wani matsayi abin yabo. Dogon hadisi cikin Bukhari, yana ma cikin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka tashi kiyama mutane za su tsaya a farfajiyar filin kiyama, su tsaya, su tsaya, su tsaya, su tsaya, za su gaji da tsayuwa. Manzala ya ce daga ƙarshe ne za su yanke shawara, saboda wahalar tsayuwar da za su yi, za su na ganin kamar ma tafiya wutan kamar ya fi musu kwanciyar hankali ya wutan, saboda za su na ganin azabar tsayuwan kamar wutan tafi ta dama dama. Daga nan mutane gaba ɗaya za su yi shawara su ce to mu je mu nemi Annabi Adam mana ya roƙan mana Allah a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Annabi Adam aka za ka same shi aka masa bayani, zai ce to me ya fitar da ku a gidan aljanna in ba laifin babanku ba? Gaskiya wannan matsayin ba na ba ne. Ku je wajen farkon manzo da Allah ya turo mutane ya shi Annabi Nuhu. Za a samu Annabi Nuhu a gaya masa, ya ce a'a, ba ni dace da wannan matsayin ba, ku tafi wajen Annabi Ibrahim. Za a samu Annabi Ibrahim alaihi salam a gaya masa, ya ce a'a, ni ma ina da wasu ɗan matsaloli nawa, na so su karere na guda uku. Akwai kes ɗin nisa ɗin mutanen gari za su tafi festival ɗinsu, na ce ku bani bayan da lafiya, kuma lafiyar shi lau, don ya karya wannan gumakan ne. Abu na biyu kuma wani sarki ya so ya ƙwace masa mata, sai ya ce ki ce masa ki yar uwa ta ce, yar uwa a addini tauriya yayi, amma ga irin ai ba mata sai ce. Yace da kuma ƙarya ta uku ita ce wace ce?
A tambaye babban.
Yawwa, wa fas'al kabir min kanu yantiqun cikin suratul anbiya ba? Eh, ku tambayi babban su in suna magana. Ne su ga gani ma ina da wannan matsalolin yanzu, ni ma a kiyaman nan ta kaina nake yi. Ku tafi da Annabi Musa.
Ai shine annabi manzon da Allah ya magana da shi, wa kallama Allah Musa taklima. Fasa Annabi Musa alaihi salam, ya Musa, ga fa abin da ya kawo mu. Sai ce a'a, wannan matsayin ni ma ya fi ƙarfi na, saboda ni ma ina da case yau. Akwai mutumin da na mara baki ya mutu. Fa kaza Musa fa qada alaihi cikin suratul Qasas ba, qala hadha min amali innahu aduwwun mudillun mubin, cikin Qasas. Ni ma ina da wannan case din. Kai, ni ma yanzu ta kai na nake fa yau. Annabin Allah ya mara mutum da kuskure ya mutu, ya je kiyama ya tana da case. Yanzu ina mutumin da za a ce ya kashe mutum 200 300 shi kadai, ba da kuskure ba, da ganganci ya kashe mutum 200 300. Na taɓa ku labarin wani mutumi da aka yi kidnapping matarsa a garuruwan arewa nan. Matar shi tana gida da tsohon ciki. Aka zo aka ɗauke ta a garuruwan da ake kidnapping ɗin nan. A'a, ban faɗi sunan gari ba. Aka zo aka ɗauki matarsa da tsohon ciki ya tafi aiki. Har gida suka masa waya suka ce sun ɗauki matarsa suna buƙatar ya kawo kuɗi miliyan 100. Ya ce ba yi da shi. Ba inda zai sami miliyan 100, shi miliyan 1 ma ba yi da shi. Aka buga, aka buga, aka buga, da ƙyar da dangi ya sai da gidansa, ya sai da komensa. Da ƙyar aka haɗa ko miliyan 20 ne ko miliyan 7 ne ko aka haɗa ko yau wato aka haɗa miliyan 7.
Bakwai na kashe. Bakwai ne makashe. Bakwai na kashe.
Suna waya da su wa'annan masu satan mutanen. Sai ce ga abin da ya haɗa, suka ce yana wasa da su ko? Ya ce iya abin da zan yi kenan. Suka ce to shikenan, mun baka daga nan zuwa lokaci kaza. Idan baka kawo matarka ba, in baka kawo kuɗin ba, ka buɗe WhatsApp ɗinka za ka samu sako. Iya abin da zai iya yayi. Kuma lokacin yana yi ba su karya alƙawari ba, yana buɗe datan shiga sun turo masa bidiyo. Cikin matashin suka sa wuƙa suka farka. Matar ashe 'yan biyu ne a cikinta. Suka cire 'yan biyun suna bidiyo. Yaran jarirai suna kuka da jinin haihuwa, suka wurga karnukansu. Suka ba karnukansu, karnukan suka cinye yara jariran. Da suka cinye yara jariran suka yi bidiyon kuma matar tun tana kuka tana bleeding, tana kuka haka suka sa abu suka farka ta har matan nan ta mutu ta koma ga Allah. Suka ce tunda kuɗin da suka yanka masa ya fi masa matarsa da yaransa, to ya riƙe kuɗinsa. Su kuma gashi sai riƙe mata da yara. Sun kashe matar, sun cire abin ciki da sun ba karnuka sun ci. Wanda yake gaya min labarin da ya kira ni a waya ya ce har yana kuka. Ya ce malam, yau mun tashi a yankinmu da wani bala'i, ka ji abin da ya faru da wani mutum. Ya kai shekara kamar 3 haka faruwar abu. To yanzu misali irin wannan mutumin da ya zai irin wannan ta'asar, irin wannan taɓargazar, idan ya je lahira yanzu shi sai ya ce yana neman annabi ya cece shi? A'a, habba. Kai ka ji ɗan zunubinka kaɗan ma hankalinka a tashe. Sai na Umar ya ce in a ce littafin shi gaba ɗaya lada ne, akwai zunubi ƙwaya ɗaya cikin littafin sa, ya ce tsoro zai dinga ji yana ganin kan ba zai shiga aljanna ba. Ya ce ba zai nutsu ba sai ya gance tsallaka ya wuce aljanna, ya ga ya shiga, ba a ce a zo a kes akan wannan zunubi ƙwaya ɗayan bai ci, sannan hankalin shi zai kwanta. Zunubi irin wanda za ka yi tunanin sai na Umar, ba za ka tunani ka ba ira ba. A ɗan saga'ir da mutum bai ma san yayi ba, tsakanin alwala da azumi da sallar juma'a Allah yana wanke su ma, irin wannan ma ta da wa sai na Umar hankali yake yi. Amma mutum yanzu ya sa mutum a gaba ya kwantar da shi ya yanka shi. Wannan fara al'ummar da muke ciki kenan fa, rayuwar da muke ciki kenan.
Malam, ba shi kai mai albarka wannan a tsine mishi kawai, ka tsine mishi yanzu ba a mishi amin.
Wallahi azim. Jiya wani bawan Allah mun yi sallah yake bani irin labarin abubuwan da ake aiwayancin garuruwan. Yace wallahi malam, idan suka kama mutum bayi da kuɗi, in suka kama mutum bayi da kuɗi, aka yi aka kuɗi babu kuɗi, ko suka kama irin vigilantes ɗin nan wanda suke masu aikin sa kai na gari, ya ce wallahi kwantar da mutum suke sauka su yanka shi. Rayuwarka under threat, dukiyarka under threat, familinka under threat, ka ce bari kare kanka ya zama another threat. Four threat ko five threat.
Ranar zafi inuwa kuna. Kawai dan Allah ya ara mana numfashi. In daga lokacin da babu wannan numfashin fa duk wani labari ya ƙare. Ta yadda za ka na mamakin ɗan adam bai san waye Allah ba. Da ɗan adam ya san waye Allah, lokacin da Allah ya zara wannan numfashin, duk wani abu da kake gadara da shi na bindigar ka da yaranka na aiki da kuma me, daga lokacin fa ya ƙare. Ko abu na amfani da su kuma ga ka kai free daga kai sai Allah. Ko jalla free daga kai sai Allah. Idan aka ce Ubangiji ba zai ma hisabi akan komai ba sai akan mutum ɗaya daga kashi, sai na zaka fita. Annabi yake cewa, manzala yake cewa, la yazalu almu'min fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haramun. Wayar Ahmad, hadisi ne ingantacce. Ahmad Shakir ya inganta shi, Albani ya inganta shi. Manzala ya ce mumini duk laifinsa da yake wa Allah yana cikin yalwar addinin musulunci. In bai halatta laifin ba, yana nan a mai laifinsa mai sabo ya je su gama da Allah, kesin shi da sauƙi. Manzala ya ce amma matuƙar bai zub da jinin haram ƙwaya ɗaya ba. Daga ya zub da jinin haram ƙwaya ɗaya, manzala ya ce yanzu yalwar addinin musulunci ne ya riga ya fita a cikin wannan yalwar. Da haka kawai zai iya zama arni ko ya ma riga ya zama arni. Ko ga last week abin da ya fara a ƙasar Masar, ai kowa ya gani nan. Mutum ne akan mace da zai aura yarinya bayan ya kirki uwarsa ta ce ba ta so, ya kashe uwarsa a ƙasar Masar. Yanzu fi sabilillahi, in ka auna yadda Ubangiji ke da fisata ba dan Allah ne afuwa ba ne. Yanzu kai akan wannan Allah bai kai ya ci a busa ƙaho a je lahira da aka gama kisan kowa ma. Lokacin da muke karatu da su a can masallaci na sha ba su wani misali. Idan za ka auri yarinya sai mamarka ta ce ma kar ka aura ba ta so. Matuƙar ba ga mahaifiyarka ta sa wani abu na son zuciya ba, tsakaninta da Allah ta ce maka ita wannan ɗin ba na so, ka nemo wata, ba auren na hana ka ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai abin da galibi iyaye suka sani. Akwai kisin matar da nake, abin sai da ya ƙara min darasi a rayuwa. Yarinyar yaron yana son ta, a zahiri yarinyar kamammiya ce, kamalalliya ce, ashe ta ciki fasika ce. Har an kusa aure aka zo aka tsegunta uwar the evidence is proved evidence cewa yarinyar ta taɓa yin cikin shege ta zubar, kuma har lokacin bata daina yawo ba. Amma a waje haka kana ganin ta kamar lafiyayya, ashe cikin tarbaɓɓe ne. Ko mahaifiyarta tana bin malamai, malaman tsubbu. Yaron uwar dama ta yi makin da yake son yarinya kamar zai haukace. Uwar ta kira shi ta ce masa na yi shawara, na yi tunani, na yi ta roƙon Allah, na yi istikhara, na yi addu'a. Wannan ɗin ba aure na hana ka, amma wannan ɗin ka haƙura ka nemo wata. Yaro kamar zai tafi ya je ya turo baban mamar, ya turo yayan mamar, ya ce baba ka yi haƙuri, wannan ne ba zai aura ba, ai haƙuri. Da aka matsa, aka matsa, aka matsa, shine uwar fa ta gaya wata aminiyarta wannan dalilin. Kuma Amina ce ta bincika, wallahi abin da uwar ta faɗa haka ne. Ta ce amma ba zan iya faɗa ba saboda karin faɗa ran ɗana ya ɓaci, karin faɗa sunan ta ya ƙara ɓaci, karin faɗa wanda da bai sani ba ya zo zai aure ta ya ji ya fasa. Shi yasa amma ni na wantin da na sani to ba zai aura ba. Akwai kes da ni na yi shi shekara kamar 5 baya ko 6. Ƙa'ida ta shi in ka sa na a kesin auren ka sai an je an yi HIV test. Wannan shine kawai ƙa'ida. In baka yadda ba kai wa wani. Amma dole sai an yi HIV, a hepatitis. Haka ne sallahu yana da gaskiya? Ba zai yi ka sa na abu riskin lafiyar mutane ko riskin lafiyar ka ba. Wani zo aka je ina cikin auren, aka zo ba a kawo test ba, yana muna hidima ne, mun je Gamboru, mun je, yana ta mun busy body, busy body. Sai na bar shi ya ga busy body sa. Har aka daura aure. Sai na gaya mamar yarinyar, na ce mamar yaron, mamar yaron, mamar yarinyar kai. A da mamar yarinyar ne, yaron ne ya ki, yaron ne ya ki yadda. Mamar yaron na gaya wa ta ki yadda. Yarinyar ne ta ki ba da haɗin kai, afuwan. Yarinyar ce ta ki ba mu haɗin kai. Ta tafi Gamboru, mun je cefane, ka san muna da entertainment, mun tafi kaza, mun je lalle, mun je dirke, mun je makeup a, ana makeup a Unity ko? Mun je makeup a ina ne?
Ta dinga mun busy body. Na mata ta gama. Sai na ce mama yaron karki yadda ki bashi ran da za a raka shi, karki yadda ki bashi je gida. Uwar kuma ta amince. Ran Lahadi an zo an guda abokanansa, an zo a ruwa ba ana zuwa yau mama sallah ba. Ta ce kuma ɗakin da kwana. Ran Lahadi. Ce mama a nan zan kwana? Ta ce eh, a nan za ka kwana. Goban Allah ya kai mu Monday a je a yi test tukunna. In aka yi test in ka ga lafiya lafiya, kar ka je ka cutar da 'yar mutane. Kana tafiya ka bar ni a gida, ba san me kaje kake a layi ba, Allah ka ne sani. Ita ma 'yar mutane ba san me take, Allah ta ne sani. Kwana an sai gobe an yi test.
Ba a furma makin.
Eh, na kira wanda nake tura mai kisa kisan shi kaida sai na tura ka dama in yi test ba zai ma baka ba. Sai dai bayar a kawo mun ka zo karɓa a hannuna. Sai na kira shi ce mishi gashi ga sana suro wasu mutane guda biyu. Shi angon bawan Allah da yake yayi auren sabuwar amarya tun yana sallah asuba ya tafi asibiti. Kin ji Allah. Kin ji Allah. Wace kin ji Allah?
Wannan ga yi.
Wala yau. Na ga kace kin ji Allah.
A wannan ga yi
Bawan Allah. Yarinyar ta zo ta aka yi test. Wallahi HIV positive. Yarinyar HIV positive. Yanzu kaga ba dan Ubangiji ya takaita ba, yanzu bai riski rayuwar ba ta riski rayuwarsa ba. In yanzu da daga baya aka zo a gane bayan ko lokacin haihuwa an fara antenatal, wai za a ce ya sa wani ka'ida wa aka fi cewa duk galibi haka ake yi.
Mijin ne ya kawo, mijin ne za a ci. Haka ne.
Ba za a taɓa yadda mace ta sa maka ba, ba a taɓa yadda. Sai da ce kai ka sa mata kai sai zo da shi namiji an san shi dama ya fi yawace yawace misali. Wallahi wani matan ne suke sa mazan Allah, wallahi wani matan ne suke sa maza, wallahi azim. Daka yanzu wannan abin kadai in ba dan tausayin Ubangiji ba, inda an bar shi za ka je kashe yar mutane. Irin wannan zunubi idan ka je gaban Allah ka ce me? Shi yasa ma da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah sarki ya bashi maqamul Mahmud, abin yabo. Wal buraq, Allah ya bashi buraka, ya hau buraka, mai maganin buraka. Wal miraj, Allah ya hawar da maza daga Baitul Maqdis zuwa sama. Wal basil al ahmar wal aswad, an turo manzo Allah zuwa ga bakin fata da farin fata. Wasalatu bil anbiya, annabi ya ja annaba sallah a masallacin Qudus. Wa shahadatu bil anbiya wal umam, annabi shine zanto mai ba da shaida tsakanin annabawa da al'ummu. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shay'in wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata takunu shuhada'a 'ala an-nas. Wa siyadatu walad adam, annabi shine shugaba annabi Adam alayhi salatu wassalam. To ku yi haƙuri mu tsaya nan sai mu tashi wa siyadati walad adam ko Allahumma dan ba za mu iya gama ba, nan gaba yana da bayanai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim.